Mun kasa ayar zuwa kashi bakwai. Mun ɗauki kashi na farko, kashi na biyu, kashi na uku, kashi na huɗu, da yake bara mun kai har kashi na biyar cikinta ko? To har ga mu mun shiga kashi na biyar inda muka kwana bara. Cewa wa bassa fiha min kulli dabbatin. Allah ya watsa a cikin ƙasa daga kowane irin nau'i na dabba. Muka yi bayanin dabbobi da suke bisa doron ƙasa ko? Ga sunan nau'i daban-daban masu ban mamaki. Har nake ba mu misali da sauro, mu kalli yadda sauro yake, na ba da misali da kuje. Bubayen Kano suka ce ba su san me ake nufi da kuje ba. Wasu dai a ce ƙuda. Sun yi ta bugo waya suna tambaya, wudo Allah me ake nufi da kuje? Ba su san kuje ba, to ƙuda. Mu a nan mun ce ƙuda jam'i ne na kuje ko? To su da ƙwara ɗaya da guda ɗaya da jam'in duka ƙuda dai ƙuda. Kun ga Hausa na Sokoto kenan. Don haka dukkanin Hausa sai a sallama muna. Addini na Sokoto kuma Hausa na Sokoto. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya watsa nau'o'an dabbobi ga sunan cikin ƙasa. Wa ya khluqu ma la ta'lamun, kuma Allah yana halittar abin da ba ku sani ba. Malaman kimiyyar har yau akwai abin da ba su sani ba. Sun ce jimillar dabbobi idan aka haɗe aka yi estimation za su tashi waɗanda aka sani guda 800,700,000 zuwa miliyan 9. Nau'i na dabba, idan an ce ɗan adam mu biliyan 7.5 duka za a lissafa matsayin ɗaya. Idan an ce doki za a lissafa biyu, in an ce jaki uku, in an ce kare huɗu. Da za a ka lissafa 100 irin haka da za ka sani. To guda ɗaya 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 har guda 800,700,000 zuwa miliyan 9. Dabbobi kurun banda tsirrai, tare da cewa tsirrai sun fi dabbobi yawa. Sannan idan ka ɗauki ɗan adam ko kuma ka ɗauki ƙwaro ko wani iri ne, bari mu ɗauki ƙuda, mu kuma da Sakkwato mu ce ƙuje ko? To idan muka ɗauki waɗannan ƙudan ƙwara ɗaya, idan ka ɗauka ƙuda waɗannan da suke bisa doron ƙasa sun fi guda biliyan 100 yawa. To ka ɗauki ƙwara ɗaya ya fi jiragen da ke duniya wa ya ƙerawa. Sauro wannan da za ka fesa Shelltox ya mutu ko? Ko ya cije ka ka buge shi haka ya mutu. Wahalan ƙera wannan sauron ya fi wahalan ƙera dukkanin jirgin da yake bisa doron ƙasa. Tun daga assembling na DNA molecules nasu, idan ka koba ka kalle da aka yi assembling na DNA na waɗannan kuɗaɗen ko kuma sauro aka yi assembling nashi har zuwa ga yadda aka yi programming abubuwan, aka halicci cells nasu, aka halicci menene from cells, aka samar da tissues nasu from tissues, aka je zuwa ga organs from organs, aka je zuwa ga system from system, sannan aka je zuwa ga complete organism. To wannan tsarin na halittar idan ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, halittar ƙwara ɗaya na ƙuda ko na sauro ya fi halittar dukkanin motocin da suke bisa doron ƙasa wahala. Amma tare da haka kuma kullun safe irin waɗannan halittar ana kashe sama guda biliyan 1, ana kashe sama ga biliyan. Sauro kullun safe ana kashe sama ga sauro biliyan 1. Kuma Allah bai taɓa gajiya da halittarsu ba, ko ba su taɓa buwaye shi ba, ko bai taɓa kokawa ya ce na kama min ba. Kullum cikin halitta yake. Amma ka dibi kamfanin mota, Wannan ya kera kaza, wannan ya kera kaza. Za ka ga ma'aikata, wannan ya kama wannan aikin injin yake, wannan body yake kera, ko a body wannan roba kaza yake sawa kurum, wannan kaza yake sawa kurum. Wani na can kamfanin taya yake, wani notu yake kerawa, wani fitila yake kerawa, ko wani waya yake kerawa, wani wayan ma roba yake sa mata, wani gwalab yake kerawa, wani lagreto yake kerawa, wani fanka yake kerawa, wani menene yake kerawa. Aiki ne na taron mutane babu iyaka, su taru su kera. Shi kuma Allah shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu, shi ka kera dukkanin waɗannan abubuwan. Ƙwari waɗannan, malaman zoology suka ce akwai nau'i na ƙwari nau'i, idan aka ce fara ɗaya, idan aka ce kyankyaso biyu, sauro uku, ƙuda huɗu, haka za a riƙa lissafawa ɗaya bayan ɗaya. Akwai nau'in ƙwari 950,000 da aka sani. Kifi wannan da kake kallo, akwai nau'i na kifi nau'i 30,000 wanda yau ɗan adam ya sani. Sannan ba mamaki wanda ba a sani ba ya fi wanda aka sani yawa. Sannan suka ce waɗannan halittun sun kasa su gida-gida, kowane kaso suka ce ga yawan waɗanda suke akwai, kowane ga yawan waɗanda suke akwai, kowane ga yawan waɗanda suke akwai, kuma kowannensu akwai abin ban mamaki da yake cikinsu. Kowannensu akwai abin ban mamaki wanda yake cikin shi. Yanzu alal misali, mu 'yan adam, wannan wutar ta lantarki ba mu santa ba. Menene wutar lantarki? Ba mu san wutar lantarki ba sai shekaru da ba su wuce 300 ba da suka wuce. Sa'annan ɗan adam ya sa abin da ake kira wutar lantarki. Akwai wani malamin kimiyya da ake kira Benjamin Franklin, shi ya fara gano wutar lantarki a duniya. Sannan aka samu Michael Faraday, shi kuma ya samar da hanyar da ɗan adam zai iya samar da wutar lantarki da kanshi ta hanyar electromagnetic induction, wanda irin wutan ce NEPA ke samarwa, irin ta ce janarita ke samarwa ko? In banda Michael Faraday da babu NEPA, babu janarita. Kuma shi ya samar da wuta ta electrochemical cells. Sannan aka samu malaman kimiyya irin su Alessandro Volta, irin su George Ohm, irin su Luigi Galvani, irin su Andre Marie Ampere da sauransu, suka zo suka yi aiki. Don shi na ma aka ɗauki sunayensu aka sassama abubuwa ko? Me a unit na resistance na electricity? Ohm. Kaga daga wannan Ohm ɗin ne, George Ohm. Galvanometer, meter wadda take detecting na current and the direction of flow of current, kaga daga Luigi Galvani na aka same shi. Voltmeter, wadda take measuring na potential difference, daga Alessandro Volta aka same ta. Ammeter shine unit ma tun daga unit na current, ampere, daga Andre Marie Ampere na aka same shi. So duka waɗannan mutanen. Sannan muna da unit na farad ko? An fahimta? Waɗanda suka yi electrolysis sun san farad, da kuma waɗanda suka yi ma Faraday ɗin kake so, waɗanda suka yi abin nan me ake kira na a wanda ke storing of electric charges, capacitor. Waɗanda suka yi capacitor sun san shi, capacitance of a capacitor ko? Sun san wannan. So kaga 'yan adam duka sun zo su yi wannan aikin da mita ta auna wuta da sauransu da sauransu. To sai bayan ka gama sai aka ce maka aito akwai kifi cikin ruwa wanda yana da wannan wutar lantarki, shi yana producing wutar lantarki sama ga shekara 100,000 cikin jiki ne. Sannan duka waɗannan mitocin yana da su cikin jiki ne. Wannan aune-aunen da kai sai kasa wata mita ka yi, kana electrical engineering, kana electrical engineer, Ka karanci electrical engineering ko? Kana ganin duka ka kai wata tsiya. In za ka auna wuta, sai ka sa ammeter, sai ka sa voltmeter, sai ka sa wattmeter, sai ka sa galvanometer, sai ka sa mita mita, ga sunan ko? To shi wannan kifin duka yana da waɗannan mitocin cikin ƙwaƙwalwa ta ne yake aunawa. Don haka in ka je taɓa shi, yana so ya maka shocking, sai ya auna ya ga girmanka da irin wutar da ya kamata ya sakan maka. Don haka da ka taba, dole ka saki. Idan ya ka taba ya ma shocking, baka saki ba kuma, sai ya ƙara maka wani shocking, sai ya ƙara motar ƙarfi. Yana measuring na current inda yake sakan maka. Ana kira ne electric catfish. Akwai electric eel, shi ma duka wuta ke gare shi. Sannan wannan fluorescent, kana ganin kai wutar lantarki za ka producing ka ga haske. Yaushe ne ɗan adam ya fara samar da globe? To akwai ƙwari waɗannan insects waɗanda tuni suna da wannan wutar lantarki cikin jikinsu ko? Suna haskata. Akwai fireflies, wasu ƙudana nan, mi ake kiransu? Ƙyallon bellun nan Sokoto ko? Za ku gan suna produce electricity cikin jikinsu. Don haka kai in professor ne na electricity, ka karanci electrical engineering, to ga ƙwaro Allah ya halitta wanda bai je ko primary school ba, ga shi da wutar lantarki cikin jikin shi. Kai fara producing taka wutar lantarki cikin jikinka mu gani. Ashe kaga kana professor na electrical engineering, kyallin bellin ma ya fi ka sanin wuta ko? Shi da bai je ko ina ba. Akwai glow worms, akwai flashing fish, duka wuta suke samarwa. Kai ko duk yadda ka kai professor, ka kai professor, ka digirgire, yau ko da kanka ne bai zama kan torchlight, idan da an fara duhu sai ka buɗa mana, sai mu kama ganin wuta na fita cikin kanka. Ba za ka iya haka ba. So kaga duka waɗannan halittu Allah ne da Allah ke son kai itibari a cikinsu. Wanda ya je jami'a ya zama professor ya kasa produce electricity ya yada ta, kowa ya ga wuta ga ta ta fito ga jikin shi, ko kuma jikin shi ya kama shocking. Amma ga ƙwaron da bai taɓa zuwa makaranta ba, radda aka haife shi ranne ya fara samar da wutar lantarki cikin jikin shi, ko ina bai je ba. Wanda bai ishe ka ya nuna maka aya ta cewa lalle Ubangiji mai girma ba ne, gwani ne wajen halitta ba? Sannan bai isa ya gwada maka Allah shi ya kamata a bauta ma ba? To ta yaya za a yi ɗan adam ka karkace, girman wani ɗan adam ya ɗibe ka, ko ilimin wani ɗan adam ya ɗibe ka, ka ga cewa kamar ya kamata ka bauta mishi, idan ka riƙa bin wannan ɗan adam ka saki Allah wanda ke irin wannan halittar? Waɗannan ƙudan guda nawa Allah ya halitta a duniya masu samar da wutar lantarki? Halittar wannan ƙuda ƙwara ɗaya ya fi halittar dukkanin kayan technology da yau ɗan adam yake tinƙahu, yake bugun gaba da su. Sannan ga halittun nan Allah ya zuba bisa doron ƙasa bila haddin. Ɗan adam ɗai idan muka ɗauka, ka debi yawan ɗan adam wanda yake bisa doron ƙasa, akwai sama ga mutum biliyan 7.5 waɗanda suke rayuwa a doron ƙasa. Halittar mutum ɗaya ta fi wahala bisa ga halittar duk wata na'ura da take bisa doron ƙasa. Ka yi arranging DNA molecules waɗanda suke cikin jikin ɗan adam ɗaya, waɗanda suke cikin nucleus na ɗan adam ɗaya, ka yi arranging nasu, ka yi coding nasu, ya fi wahala bisa ga halittar dukkanin wata na'ura da ɗan adam ke bugun gaba da ita a doron ƙasa a yau. To amma ga Allah ya halicci mutum biliyan 7.5, kuma kullum cikin halitta yake, kuma kullum wasu cikin mutuwa suke. Waɗannan mutanen kuma da Allah ya halicce su, cikin tashi iyawa bai bar su a matsayin abu ɗaya ba, Allah ya bambanta su. Babu mutum biyu a doron ƙasa waɗanda suke daidai wa daidai 100%. In sun yi kamata nan, sai sun bambanta ta can. Sa'an ya bambanta mu, yayi wasu farar fata, yayi wasu baƙar fata, yayi wasu jar fata, yayi launin fata daban-daban, yayi mu ƙabiloli ƙabiloli.
Mun san ƙabila nawa take rayuwa a doron ƙasa? Abinda aka sani yau ga ƙididdiga, ƙabila 6,909 su suke rayuwa. Ƙabiloli na ɗan adam 6,909 su suke rayuwa a doron ƙasa. Mu kalla mu gani. Allah maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Allah yana kira gare mu mu biliyan 7.5. Ya ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mu halice ku daga wani irin namiji, shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa untha, da wata irin mace, inda malaman evolution, malaman ɓangaren biology da ake kira evolution, suka ce a'a, ba daga Annabi Adam aka halicce mu ba, ba daga Hawa aka halicce mu ba, daga biri muke. Shi kuma birin daga wata halitta yake, ita ma wannan halittar daga wata halitta take, har a koma zuwa ga wani filament wanda Allah wai wanda wannan filament shi ya fara rayuwa, ya fara rayuwa ne a cikin ruwa. Suka ɗauko abinda suke kira theories of evolution, har aka cimma theories of organic evolution. Suka ɗora su Jean Baptiste Lamarck theory na use and disuse and inheritance of acquired traits. Aka koma aka cimma su Alfred Russel Wallace, aka cimma su wannan shugaban 'yan evolution na duniyar yau, Charles Darwin. Aka yi ma Darwin gyara, aka fito da neo-Darwinism da sauransu. Aka zo da abubuwa da dama na ƙarerai aka shirya. To shi dai Allah maɗaukin sarki ya ce duka wannan tatsuniya ce. Ya halicce mu ne min zakarin wa unsa, daga wani irin namiji da kuma wata irin mace. Kun ga malaman kimiyya wanda ya ce zai biye musu. Kun san Annabi ya ce iza waqa azubabu fi sharabi ahadikum, idan kuda suka fada cikin abin shan ɗayan ku ko? Annabi ya ce faliya ga mishu, ya nutsar da shi. Fa inna fi ahadi janahaihi da'an, cikin ɗaya daga cikin fikafikan wannan kudan akwai cuta, wa fil akhari shifa'an, cikin ɗayan kuma akwai magani ko? Sai wani ya zo ce a'a, wannan hadisin da'ifi na, bai inganta ba, saboda malaman science sun ce ai kuda suna kunshe da cuta, ba su ce akwai magani ba. Mu ɗauka malaman science sun ce babu magani. Shin science shine ma'aunin da za mu riƙa auna addinin mu? Idan haka ne, to malaman science sun ce babu Allah. Kai ma an ce qul huwallahu ahad ce ƙarya ne, saboda malaman science sun ce babu Allah. Sai ka koma ka bi Darwin, ka saki Annabi Muhammad. Ka bi Darwinism, ka saki al-Islam. Ka riƙe evolution, ka saki Allah. Ka ga dan malaman science su yi magana su, sai mu ce tasu ci. Gobe aje ta za su yi su ce mun yi ƙarya, ƙur'ani ya yi gaskiya. Dama ita ce al'adarsu, su ƙarya ta ƙur'ani yau, gobe bincikensu ya nuna musu cewa ƙarya suke yi, ƙur'ani shi ke gaskiya. Don haka Allah ya halicce mu daga wani irin namiji da wata mace. Ya ce waje alnakum shu'uban, muka sanya ku kuka zamo yanki yanki, wa ƙaba'ila, da kuma ƙabiloli ƙabiloli.
Ƙabila 6,909, lita'arafu, domin kusan juna. Inna akramakum inda Allah. Tare da bambancin nan da ke gare ku, wani baki, wani fari, wani dogo, wani gajere, wani mai kyau, wani mummuna, wani mai ilimi, wani marar ilimi, ko wani mai hali na gari, wani mai mugun hali, wani mai mi, wani ɗan sarauta, wani ɗan talakawa, wani ɗan me, wani ɗan me. Tare da wannan bambanci, inna akramakum indallahi, lalle mafi daraja ku a gurin Allah shine atqakum, wanda ya fi ku kiyaye Allah. Allah bai amfani da launin kalaka ya maka hukunci. In ka bi Allah, Allah sai ya saka maka. Shi yasa cikin sahaba annabi akwai baƙaƙen fata, akwai Bilal, mu'azzinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ke cewa duk na shiga aljanna ya Bilal, sai na ji takin takalmin ka gabana. Ya ce wai wani aiki ne kake aikatawa ya Bilal har Allah ya baka wannan ɗaukakan? Kun ga ba Balarabi na ba, bakar fata ne ko? Sannan akwai da ba Larabawa ba, irin su Salmanu ibn al-Islam, Salmanu al-Khair al-Farisi, shi ma ba Balarabe ba ne. Ga irin su Tamim bin Aus ad-Dari, ga sunan sahabbai masu yawa. Duk da wadda ta haifan mu annabi ɗan ɗa Ibrahim, Mariya al-Qibtiyya, ai Afirka ce. Don haka wanda ya fi kowa daraja a gurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah, wanda ya fi kiyaye dokokin Allah. To haka Allah ya halice mu, ya kawo mu a doron ƙasa, ya aje mu, ya khalifantar da mu. Wannan ƙasar a cikin sararin da suke kira universe wani ɗan ƙaramin guri ne. Mun san faɗin duniyan nan, to ka ɗauki ƙwayar gero ka aje ta cikin duniyan nan, wani irin fili ne za ta tare? To wannan duniyar mu idan ka sa ta cikin wannan sararin na universe, to za ta koma kaman ka aza ƙwayar gero a cikin wannan duniyar. Sannan universe ɗin nan ba guda ce ke ga Allah ba, multiverse ne. Saboda alhamdulillahi rabbil alamin, alam guda shi a universe guda. Alami na jam'i ne na alam ko? Alamuna, alamina jam'i ne na alam. To don haka Allah yana da irin wannan universe masu yawa. To universe ƙwara ɗaya wannan wadda duniyarmu take ciki, idan za ka kwatanta girman duniyarmu a cikin universe, to kamar girman ƙwayar gero ne a cikin wannan duniyar tamu. To cikinta na fa ya kasa wannan duniyar tamu kashi huɗu, kashi uku duk ruwa ne, kashi ɗaya nan mutane suke zaune. Inda mutanen nan suke zaune, Allah ya kakkasa shi, ya fitar da South America, ya fitar da North America, ya fitar da Europe, ya fitar da Asia, ya fitar da Australia, ya fitar da Africa, ya fitar da Antarctica. Sai ya ɗauko ka ya aje ka a cikin Afirka. A cikin Afirka da ya aje ka ma bai baka mulkin Afirka duka ba, sai ya kasa Afirka gida 50, ya fitar da Najeriya. Najeriya wani ɗan guntun kashi ne a cikin Afirka. A Najeriya ma bai baka mulkin ko'ina ba, sai ya raba Najeriya ya mata guntu-guntu, ya samu wani ɗan guntun guri ya baka mulki. Sai ka dibi bisa ƙwayar gero ne kake mulki. Ƙwayar geron na an kasa ta kashi uku, kashi huɗu, kashi uku ruwa ne. Kashin nan ɗaya na aka aje mutum biliyan 7 da miliyan 500. Sa'annan Allah ya aje wasu halittu ga sunan masu matuƙar yawa. Ya aje halittu masu matuƙar yawa, ya aje ƙwari sun fi su tiriliyan, ya aje zakoka, ya aje damisoshi, ya aje giwaye, ya aje menene, ya aje kuraye, raƙumma, menene, dabbobin gida na da dawa. To Allah ya ɗauki ɗan wani guntun guri ya baka kai ɗan adam, ya ce gashi nan. Amma sai ka ga ɗan adam yana bunkari, yana isa, yana jin kanshi ko har a samu wani ɗan adam ma da zai buɗe baki ya ce ana rabbukum al'ala. To ka dibi inda kake mulkin ma, ka dibi duniyar ma, dibi girmanta da abin da ke cikinta. Sannan inda kake mulkin nan ba ka girma, jikinka ya girma dukka tare gurin, cikin gida ɗaya kake kwana.
Gidan ma cikin ɗaki ɗaya, ɗakin ma bisa gado ɗaya, gadon ma ɓangaren gadon za ka kwanta a kan shi. To ina ga Ubangijin da ke kula da duniyar gabaki ɗaya, ya aje halittu ga sunan daban-daban. Ina ga Ubangijin da ya yi irin wannan, ya yi wata halitta ba ta da ido, ba ta da baki, ba ta da hanci, ba ta da jini, ba ta da ƙwaƙwalwa, ba ta da zuciya, ba ta duka waɗannan. Kuma ya yi nau'in halittu masu irin wannan siffa su 10,000, waɗanda malaman kimiyya ke kira phylum Porifera, suna sponges. Akwai phylum Cnidaria, akwai mollusca, akwai platyhelminthes, akwai nematoda, akwai nematina, akwai echinodermata, akwai chordata, akwai annelida ko? Ga sunan ka kalle su duka Allah ya aje su doron ƙasa, kuma sun fi ɗan adam yawa. Don haka ka dibi halittu Allah shi na wa bassa fiha min kulli dabbatin. Allah ya watsa a cikin ƙasa daga dukkanin dabbobi. Ga dabbobi nan masu ban mamaki, wata dabba gudu gare ta kamar walƙiya, wata dabba kuma kamar hawainiya take tafiya, wata dabba nama take ci, wata haki take ci, wata me take ci, ga suna Allah ya aje su. Akwai wata dabba wadda in ta taka kafarta ɗaya, gabanin Allah ya ba ta iko ta ɗauki ɗaya ta taka, da nan kana kai titi. Ka je ka bincike dabba da suke kira sloth. Sloth in ka haɗa su tsira da hawainiya, sai hawainiya ta dawo ta tare ta kan hanya. Kuma haka Allah ya ba ta ikon ta yi tafiya, ba ta iya tsallake haka. Ka kalla ka ga yadda Allah ya halittu ga sunan daban-daban a doron ƙasa. To duka Allah ya yi wannan nan domin ya kasance maka aya. A suratul Nur Allah madaukakin sarki ke cewa wallahu khalaqa kulla dabbatin.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah madaukakin sarki ya ce wallahu, kuma ka sani Allah, khalaqa kulla dabbatin, shine wanda ya halicci dukkanin dabbobi min ma'in daga ruwa. Wanda wani ilimi na mai zaman kanshi, ya Allah ya halicci dabbobi daga ruwa. Sai a zauna a ƙara yinin yau ba a ƙara bayanin wannan ɓangaren na ilimi ba. Faminhum, daga cikinsu, man yamshi ala batnihi, akwai wanda ke tafiya akan cikin shi. Ga maciji nan ko? Kaga jan ciki yake yi yana tafiya, sannan kuma ya fi ka gudu. Akwai African black mamba, nau'in maciji ne wanda duk yadda kai gudu ba za ka tsere mishi ba, kuma jan ciki yake yi, bai da kafafuwa, haka yake tafiya ba kafafu. Kun san Bahaushe ya ce maciji shi ke ganin kafan mutum ko? Amma mutum bai ganin kafan maciji. Wai maciji na da kafa? A'a, maciji bai da kafa. Yamshi ala batnihi, akan cikin shi yake tafiya. Shi kan shiga shi na al'ummomi na daban-daban yadda muke al'umma haka. Daga cikin maciza akwai maciji mai cin maciji, akwai maciji mai cin wasu dabbobi, ga sunan irin su king cobra, ga sunan idan ka ji sunayen wasu macizan ma za ka yi dariya. An fahimci wannan? Nau'i daban-daban na cikinsu akwai waɗanda suke da guba wadda in sun sara za su ci, za su rauna na halitta ko? Shi ne venom. Cikinsu akwai waɗanda ba su da guba, ba su iya sara, ko sun sara ba a kome. Kuma waɗanda ba su da guba sun fi masu gubar yawa. Haka Allah ya halicce su. Sa'an nan wa minhum man yamshi ala rijlaini, cikinsu akwai masu tafiya akan kafafuwa biyu. Ɗan adam shine mafi girman misali a cikin nan ko?
Ga kaji nan tafiya suke akan kafa nawa? Akan kafa biyu. Da sauran tsuntsaye duka akan kafa nawa suke tafiya? Ga wasu birai nan masu tafiya su ma akan kafa nawa? Akan kafa biyu ko? Wa minhum man yamshi ala arba'in, cikin su akwai masu tafiya akan kafa huɗu. Akwai waɗanda kafafuwansu sun wuce huɗu. Gaba haka ne, kowace gaba ka gani akwai mai gaɓoɓi da yawa. Kai gashi nan, akwai dabba mai kai biyu. Zuciya, akwai dabba, mu ɗan adam dige ne ya kai bai wuce zuciya ɗaya. To akwai halitta ga ta nan, dabba ce mai zuciya shidda, kuma suna aiki lokaci ɗaya, ga wannan zuciya, ga wannan, ga waccan, ga wannan. Don haka kamar yadda kaga kafafuwa sun bambanta, haka nan sauran halittun ma na jiki za ka ga suna bambanta. Akwai dabbar da bata da ƙwaƙwalwa gaba ɗaya, ba ta da kai, ba ta da ƙwaƙwalwa, babu kai ga jikinta, babu kai, ko ina kai ne, ko ina ta ga dama tafiya take yi, ba ta da gaba, ba ta da baya. They lack what they call civilization. Akwai dabbobin da suke haka, ga sunan daban-daban. Akwai dabba da ba ta iya zama sai cikin jikin wata dabba ko? Kaga kai kana iya rayuwa mustaƙillin kanka. To akwai dabbar da sai ta shiga cikin jikin wata dabba sannan take rayuwa. Suna kiransu parasites ko? Waɗanda mafi yawanci suke kawo rashin lafiyoyi da muke gani. Akwai tsutsotsi waɗanda cikin ciki suke zama, ga sunan daban-daban. Akwai waɗanda saman jiki suke zama. Allah kuma haka ya halicce su, idan ba wannan gurin ba, ba su iya rayuwa. Wa minhum yakhluqu Allahu ma yasha. Sannan Allah yana halitta abin da ya so, ba waɗannan ɗaya ba, yana halitta duk abin da ya so. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah akan komai mai iko ne. Allah ya halicci aljannu, ga suna halitta daban-daban ko? Wani aljani idan ya ruga daga bangon duniya zuwa bango cikin minti 1 ya kai, wani kyafta ido ya kai. Kuma duka halittu Allah ne, kuma duka suna ci cikin arzikin Allah. Babu abin da yake gudana cikin jikin kowace halitta face Allah ya fi halittar sanin wannan abin, kuma sai da izini ne sannan abin ke faruwa. Sannan Allah ya halicci mala'iku, ga sunan. Wani mala'iki in ya ɗauki wannan duniyar rasa cikin bakin shi ma sai ta laƙe cikin haƙorin shi. Ga halittun Allah nan daban-daban waɗanda sai a yinin kiyama kowace halitta za ta bayyanu. Za ka ga mala'ikin halittar da baka taɓa tunani ba. Wani mala'iki mai fiffike 600, wani mai fiffike 500, wani mai fiffike 400, ko yawan fika-fikan kurum. Sannan fiffike ɗaya ya fi duniya girma. Tsakanin fiffike ɗaya zuwa fiffike ɗaya ya fi, sai ka ɗauki duniyar mu sai ka sa tsakanin fiffike ɗaya zuwa fiffike ɗaya. Sannan yana da fiffike 600. Kaga duniya guda 600 kenan ko? Yana iya goya su bisa gadon baya ne ya tashi da su. To haka Allah ya halittun shi. To cikin waɗannan halittun, ga mai hankali, ga mai lura, akwai abin lura, akwai kuma abin da ke gwada maka cewa babu mai iko sai Allah, ko babu wanda ya cancanta a bauta mu sai Allah, ko babu abin da ya buwaye Allah. Sa'an nan wata sirifin riya, bancin ka gama sanin halittu, ka gama tuntuni cikin abin da ke cikin waɗannan halittun, sai ka dawo tasrifin riya. Shina wata sarifin riya da ainihin gudanar da iska, sarrafar da iska. Shi kai ne iska da kake gani, wake sarrafar da shi? Allah. Yana daga cikin mafi ƙarfin halittu. Iska zai zo ya zazzaɓe icce da sanyin shiga baki ɗaya, ya ɗauki icce ya tafi da shi. Gidan sama mai hayi 100, iska ya zo ya tallabe shi tun daga harsashen gini ya zubar da shi. Babu abin da iska bai iya gudanarwa a wannan duniyar. Sannan wai iskan da yake kusa ga duniyar mu fa iska ne mai sauƙi. Idan ka shiga cikin sarari na universe, akwai inda za ka je ka tarar da wani iska wanda ya wuce duk yadda ake lissafi.
Babu wata halitta wadda za ka kawo ka aje ta ta yi tsaye cikin wannan iskan face ya yi guntu-guntu da ita. Kuma wannan iskan Allah shi ke gudanar da shi. Wannan duniyar tamu Allah ya halittar mata nau'in iska guda huɗu waɗanda su suke gudana kuma su suke tafe da ruwan sama. Dukkanin wasu ruwa da za a yi, Allah yana amfani da waɗannan iskokan guda huɗu. Huwa allazi arsala riyaha bushra bayna yaday rahmatihi. Allah shi ya aiko iskoki. Waɗannan iskokin su ne Arctic air mass da tropic air mass da polar air mass da equatorial air mass. Su ne four air masses da muke da su. To waɗannan air masses ɗin guda huɗu, Allah Maɗaukakin sarki shi ya aiko su, shi yake turo su, shi yake gudanar da su. Suna zuwa bushara gabanin zuwan ruwan sama. Ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, sa'annan mu saukar daga sama ruwa waɗanda suke masu tsarki. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamul Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na Adabul Mufrad, hadisi na 906 da hadisi na 720. Imam Abu Dawud ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 597. Ibn Majah a Sunan, hadisi na 3727. Sa'annan Ibn Hibban a Sahih, hadisi na 1007. Imamu Tabarani a Mu'jam al-Awsat, hadisi na 2223. Annabi ya ce la tasubbu riha, ko da iska ya zo ya muku ɓanna, kada ku zagi iska. Fa innaha min rauhillahi, domin iska yana cikin rahamar Allah. Ta'ati bi rahamati, yana iya zuwa da rahama, wal azabi, kuma yana iya zuwa da azaba. Walakin sai dai salullaha, ku roƙi Allah, min khairiha, daga alkhairin da ke cikin iskar. Wa ta'awwazu, sa'an nan ku nemi tsarin billahi ga Allah, min sharriha, daga sharrin da ke cikin iskar. In an hango iska, to a nemi Allah alherin da ke ciki, sa'an nan a nemi tsarin Allah daga sharrin da ke ciki. Domin iskan yana iya zuwa alkhairi, yana iya zuwa sharri. Akan zuba iska wanda ɗan adam zai zama bai ganin kuda gaban shi ne, ya zangari ya game da duhu. An saba, Allah maɗaukin sarki ya saba tura irin wannan iskan. To da an ga iska mai kama da haka, a roƙi Allah. Shi Annabi ma gurfanawa ya yi, ya daga hannu yana neman tsari ga Allah. Wanda in mun zo gobe za mu ji addu'o'in da Annabi ya karanta lokacin da iska ya buga, domin su zama muna abin kwaikwayo. Dama Annabi abin kwaikwayo na goyin. To Allah Maɗaukakin sarki zai tsare mu daga sharrin da ke cikin iska, domin iska yana cikin rundunonin Allah masu ƙarfin gaske. Duk yanda abu ya kai ga kangara, abu ya kai ga girma, idan ya haɗu da iska, to yanzu yana durƙusawa, yanzu yana ladabi ga iska. Iska ya saba ya shiga cikin teku ya kwasa ruwa, ya zo ya kawo ambaliya, ya cika garuruwa da ruwa, ko mutane da dama su halaka. Mu dubi da ƙarfin iska yake. An fahimci wannan? Don haka akwai rahama cikin iska, sa'an nan kuma akwai shari cikin iska. Ana gwada mini lokaci tun ɗazufa. Ina gani yau dai a nan za mu kwana, sai zuwa gobe insha Allah muna yi da sa kammala abin da ke cikin ayar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin rayuwarmu.